Farra, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Farra, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda saukowa ya daga mota ya karasa gaban uncle, hannu ya saka ya ɗaga shi. Kafin nan uncle ya yi magana ya ce, "Don't talk, uncle, let's go." Mota ya wuce da shi ya sa shi a ciki, sannan ya shiga ya ja motan suka shiga cikin estate ɗin. A hankali uncle ɗin ya ce, "Zain, I'm sorry, ka yafe min na cutar da kai, kaji?" Ba tare da Zain ya kalle shi ba, dan shi all these things ba shi ne ke gaban shi ba, tunanin matar shi kawai yake. Ya ce, "I forgive you, uncle, komai ya riga da ya wuce. Mu je, I will make that talk to you." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Sunan labarin Farra. Har gida suka kai suka kashe motan ya fito. Yadda ya ga uncle ya zauna bai da ƙarfin saukowa daga motan, ya sa a hankali ya zagayo ta ɓangaren ya buɗe ƙofa ya kalli uncle da ke kallon shi ya ce, "Let's go in." A hankali uncle ya ce, "Zain, anya yaya zai yafe min?" Wani kalan tausayin uncle ɗin ya ji. Uncle ya ba shi tausayi, hakan ya sa ya ce, "Let's go, he will." Ya yi magana yana miƙa ma uncle ɗin hannu. A hankali uncle ya sauko daga motan, Zain ya wuce da shi falon dad. A falo ya zaunar da uncle, sannan ya wuce grand bedroom na dad. Knocking ya yi tare da buɗewa ya shiga ciki. Dad ne kawai da ya zaune a ɗakin yana riƙe da newspaper na Punch. Yana dubawa, ganin Zain ya sa ya ijiye, ya linke ya ijiye ya ce, "Iye, my ango. This kind glow, yaro na ɗan albarka ya yi kyau." Cutie murmushi Zain ɗin ya saki a shagwaɓe ya ce, "Papa." Ya yi magana yana ƙarasawa ya zauna bakin gado tare da rungumar mahaifin shi. Cike da tsokana da ya ce, "Kai, jibi min yaro, yanzu idan kai da Farra kuka haifo min jikoki haka za su dinga ganin ka babba da kai kana yi mini shagwaban banza." Kankame dad ya yi a hankali ya ce, "Dad, you are just the best father in the whole entire world. Idan we will come back to this world sau 100, I will always choose you as my father. Dad, thank you da ka aura min Farra. Papa, I love her, Farra, forever. I'm crazy about her." Cike da ɗan dariya dad ya ce, "That's how I am also crazy about your mother. But ka san wani abu?" Da sauri Zain ɗin ya ɗago kan shi ya kalli dad. Dad ya ce, "Wani zunubin ba a nuna musu ana so, wani lokacin wani zubin ba a nuna musu ana son su da yawa, dan mata akwai shirme, su yi ta baka ciwon kai in ka nuna musu kana ƙaunar su sosai. Love Farra as much as you want, but always take a stand when time warrant. You are the husband and she is a wife, okay?" Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi yana murmushi, shi ma dad ɗin ya hau murmushi a hankali ya ce, "Dad, I know you love me a lot. Dad, I love you more. I want for my sake, Dad. Hear uncle out, please." Baki dad ɗin ya buɗe zai yi magana, Zain ya ɗaura hannuwan shi akan bakin dad tare da girgiza mai kai. Murya can ƙasa ya ce, "Please dad, saboda ni, don Allah kaji." Sannan ya zare hannuwan shi tare da kama hannuwan dad, hakan ya sa ya tashi ya fito shi ya yi falo inda uncle ɗin yake zaune a ƙasa. A hankali Zain ya kai shi jikin kujera sannan ya ce, "Dad, please hear him out, bari na je wajen mami." Yana magana ya wuce ya fita daga ɗakin zuwa flat ɗin mami, wato mahaifiyarsa. Mami na zaune akan dogon kujera tana cin fruit da ke cikin wani clean bowl. Ya shigo yana ɗan turo baki. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai, ya mai da kofan ya rufe, ya zo kusa da ita. Zama ya yi a hankali tare da karɓan bowl na fruit ɗin. Ya ɗauki fork ɗin ya ce, "Mami, good afternoon." "Afternoon," ta amsa mishi a taƙaice tana kallon yanda ya karɓe mata fruit yana sha kamar ma wani nashi. Sai da ya gama sha ta sannan ya ijiye bowl ɗin ya kalle ta kamar zai yi kuka ya ce, "Mami, please call them. Wai har yanzu ma ba za su gama ba? Ina so na koma gida fa." Kallon shi ta yi ta ma rasa ma me za ta ce, kawai kunnen shi ta kama ta ja ta ce, "Wai me yasa kan baka da kunya ne?" Ihu yayi ya ce, "Ah mami, that hurt me. Is it my fault nake son matata?" Sakin kunnen shi ta yi ta harare shi, sai kuma can ta ce, "Yaushe ma kai da Laila ma za ku yi plan na faking marriage?" Dan shiru yayi sai kuma yayi murmushin kwanciya yayi a filo da cinyan, yayi filo da cinyan mami tare da kama hannuwanta ya kai saman kanshi ya ce, "Mami, massage my head." Message ta fara mai a hankali a hankali yasa ya ɗan lumshe idanuwa ya ce, "Ranan nan bayan na kai ta ɗakin sama.
When I sent Farah to her room, I told her I can never marry her. Farah ita ce kaɗai matata. And I don't wish na mayi mata biyu a rayuwana in my life, 'cause I been see how mata a na gidan babana suke. I told her we can be brothers and sisters and I can stand for her anywhere, as yadda ma bata da kowa yanzu. And ta faɗa min koma me take so zan mata, ta faɗa min shi duk abin da take buƙata a duniyan Allah nan. Bayan aure na babu abin da ba zan iya mata shi ba. She was happy, ta ce tana so ta koma UK ta yi zamanta a can ta fara aiki. Tana da PhD. I told her okay, but I need her help with Farah. Let's pretend kaman we are getting married. Ai ta shirye-shirye. Dan murmushi yayi, idanuwan shi a lumshe, ya ce, "Mami, I know my wife love me sosai. Ita kanta bata san she love me ba that deep. And at the end ba gashi nan ma soyayyar ta fito ba." Tabe baki mami ta ce, "Ja'iri." Dan dariya ya ce, "I love you too, mami na. Bari ma na yi bacci kafin nan na tashi, na san ma sun gama sun bar min gidana ko mami? In na yi bacci ai na san lokaci zai tafi da wuri ko?" Ko minti 2 bai ƙara ba bacci ko ya kwashe shi a jikin mahaifiyarsa. Ta daɗe tana mai irin tausa ɗin nan, tana kallon shi har cikin ranta ƙaramin addu'a kawai take ƙara mai addu'a take, Allah ya tsare shi kuma kare shi a duk lamarin da yake a cikin rayuwarsa. Sai da mama ta ji ana kiran sallar la'asar sannan ta bubbuga mai kumato a hankali ta ce, "Zain." Dan buɗe idanuwan shi kaɗan dan shi ma bai da nauyin bacci, murya can ƙasa ba tare da ya gama ma buɗe idanuwansa ba ya ce, "Mami, sun tafi?" Dan hararan shi ta ce, "Kai, ka tashi ka tafi masallaci, ana kiran sallah." Tashi yayi ya zauna a hankali sannan ya kalli mahaifiyar shi kamar ma zai fashe da kuka ya ce, "Mami, please, dan Allah call them, tell them to leave my house." Dan tausayi ma ya bata, hakan yasa ta ce, "Tom, na ji." Wani kallon murmushi ya tashi ya hanyar ƙofa ya buɗe ya fice. Mami ta bi shi da kallo. She really so soyayyan Farra a idanuwan shi. Now she can rest, hankalinta ya kwanta. Dan Zain ya ɗauko halin uban shi ne, ba sa iya son abu ko kaɗan. Idan suna son abu, all soyayyan da ke ransu ne suke ba wa mutum abun. Wayanta ta ɗauka ta dudduba nambobi ta daddanna duk ta fara dialing namban ƙawarta ta yi ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, "Mama, mama ango, kun gama ne?" An mata lallen, an yi kitso, sannan ta sha duka magungunan nan, an mata duk abin da ya kamata, har ma wankan turare an mata. Yanzu gyaran gidan kawai dai za mu yi ala sai mu sanya masa turare sai mu taho. Dan murmushi mami ta yi za ta yi magana ƙawarta ta ce, "Amma dakta, yadda ma wannan angon ke rawan jiki, kada ya je ya ji ma 'yar mutane ciwo fa, dan yaron nan fa sai a hankali." Dan shiru mami ta yi, ta daɗe tana wannan tunanin ko yarinyar nan ma 'yar titi da ta saba ranan ya kusa kashe ta, domin sun gani ita ta duba yarinyan. Ballantana kuma Farra da bata san komai ba. Zare wayanta ta yi daga kunninta ta katse tana tunani, bata san ma me yasa ba suke da son sex. Uban shi ma haka yake, shi yasa ma yake da mata har guda huɗu, kullum a yin abun baya gajiya. Yanzu ma duk da ma ya saki su Hajiya, ta tabbatar ita da amarya ba za su taɓa isan shi ba. Sai ya baro, sai ya je ya ƙaro. Bambancin kawai shine shi Alhaji bai da neme-neme a waje. She hopes Zain ya natsu har abada, Farra ta ishe shi, shi yasa ma ta yi alkawarin she will spend her last kobo wajen gyaran Farra, dan ma Zain sai ana yi ana mai haka. Shi yasa ma ta tabbatar sai ta aikata duk abin da ya kamata na gyara Farra ɗin. Tashi mami ta yi ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah, sannan ta wuce ɗakinta ta ɗauko Wellness by Oriflame na maza ta sauko. Ba a wani jima ba Zain ɗin ya shigo gidan, ƙarasowa kusa da ita Zain ɗin yayi ya zauna, ɗaukan kwalin wannan kwalin Wellness ɗin ta yi ta bashi ya kalla, sannan hankali saka hannuwa ya karɓa ya ce, "Mami, how did you know I've been wanting to buy this supplement? Na ga tallan shi a page ɗin Oriflame a Instagram. Already ma ni ban amince wani da shi sosai ba, amma tun da yake kina dakta kika yadda da shi, shikenan." Murmushi ta mai a hankali ta ce, "Zan kallon ta yi dan her voice sounds serious. Duk da kunyan maganan take amma daurewa ta ce, "Please be gentle on Farah, okay?" Gyaɗa mata kai kawai yayi yana ɗauke kai a kunyace shi ma. Sannan ya tashi ya ce, "Bari na je side ɗina na sake wanka na shirya ko mami?"
Gyaɗa mai kai kawai ta yi ta wuce. Yana fita tana kallon shi, wannan rawan kan da yaron nan nata ke yi, Allah ya fishe da yarinyar ta lafiya, ta faɗi haka a hankali. He wants to give Farra the best feeling in this world. He wants to journey of becoming a full woman to be memorable for her. Fridge ɗin shi ya buɗe ya ciro wani pure laban milk da wani pure zuma, sai kuma wasu original dabino na Makka, duk da ma dukansu jajaye, a wani smoothies blender. Ya niƙa yana murmushi, sannan ya juye a cup ya ɗauko cup ɗin ya fita daga kicin ɗin yana sha ya yi sama. Zama ya a bakin gado ya shanye tas, sannan ya ijiye cup ɗin ya tashi. Kaya ya cire, ya ɗauki wani tawul ya ɗaura a waist. Ya shiga closet nashi ya ciro shaving set na one. Ya wuce bathroom nashi, duk da ma bai da wani much hair, amma gyaran jikin shi ya tsaf, sai da ma ya gama ya yi scrubbing all his body da wani sugar and sea salt scrub mai bala'in kamshi. Kaga yadda ma Zain ke gyaran jikin shi, ba za ka taba sanin cewa Zain ya iya gyaran kanshi haka ba, za ka ma ɗauka shi ta mace ce, tsabagen gyara kamar ɗan daudu. Sai da ma ya ɗirke jikin nashi da scrub ɗin nan, sannan ya bar shi ya taho ya yi flossing teeth nashi, kafin nan ya yi lafiyayyen brush, ya yi rinsing da mouthwash. Komawa ya wanke jikin nashi, fatar shi kamar mata baby, sannan ma ya yi wani lafiyayyen bubble bath da Allah kaɗai ma ya san ma iya abubuwan da ya zuba a cikin wannan ruwa. Almost 2 good hours Zain ɗin ya ɓata a cikin bayi, sannan ya fito. Wani sabon farin shadda jumper ya saka da ya mai wani kalan kyau. Ya kalli kanshi a madubi, dan murmushi yayi, ya ɗau comb yana taje gashin kansa da gemunsa da sajensa, kafin nan da sauri suka fara kyalli. Dan ya yi spraying nasu da wani non-oil hair spray. Lips ɗin shi da su ma ya yi scrubbing sun ƙara pink da taushi. Ya kalla ta madubi a hankali ya ce, "Your husband is so yummy, Farri." Turaruka ya feffeshe, sannan ya fito yana riƙe da kwalin Wellness, ya yi wajen motan shi, sa waya a ciki, sannan ya fita ya yi masallaci. Sai da ya idar da sallar mangariba sannan ya fita tare da Dad da ke kallon shi tun a masallaci, kafin nan suka shiga gidansu. Dad ya wani jawo shi kamar ma zai cinye shi, ce, "Duk gayun nan ɗiyata aka mawa?" Dan murmushi yayi ya sosa kansa, sannan ya shiga gaban Dad ɗin da sauri yana nuna kanshi ya ce, "Dad, na yi kyau ko na je na canza kayan?" "Dad, yanda na gyara sajena and my bed sun yi kyau." "Dad, what about my lips?" Dan murmushi Dad ɗin yayi yana kallon shi, tun da yake da Zain ɗin, Zain bai taɓa tambayan shi gayun da yayi ba yayi kyau ko bai kyau ba sai yau. Murmushi ya sake ganin yaron shi yayi girma, look at grow na Zain ɗin shi. Takowa yayi gaban shi gently yayi cupping face nashi da duka hannuwan shi guda biyu, murya can ƙasa ya ce, "Take a deep breath, my son." A hankali Zain ɗin yayi taking deep breath nashi, murya can ƙasa Dad ya ce, "You look perfect, my son, and trust me, my daughter will always love you regardless of yadda ma kake so. Stop being nervous. I have the most handsome yaro a duniyan nan." Wani kallon murmushi Zain ɗin yayi yana blushing. Hannu Dad ɗin ya miƙa mai ya ce, "Ba ni key na kai ka ɗakinka da kaina." Wani kallon murmushi yayi ya ba ma mahaifin shi key. Dad ya kama hannuwan shi kamar ma ɗan yaro suka yi wajen mota, ya buɗe mota ya saka shi a ciki. Sannan ya shiga da kanshi. Rabon Dad da ya tuƙa mota har ya ma manta yaushe. Amma yau yana so ya tuƙa ya kai yaron shi gidan shi da kanshi. A gaban wani babban Apple Store shop suka tsaya, Dad ya kalle shi ya ce, "Mu je mu ma matarka shopping." Saukowa suka yi suka shiga duk wani gadget na Apple, sai da ma suka saya ma Farra waya, laptop, iWatch da kuma ma headphone, AirPod da komai dai, too much money aka kashe. Kaji suka saya, sannan Zain ɗin ya saka suka tsaya a wani shago na flowers ya saya mata red roses, sannan suka yi sallan isha'i, kafin nan sai suka wuce gida. Dad na tuƙi but duka hankalin shi na kan ɗan nashi, bai taɓa ganin Zain na cikin farin ciki a rayuwarsa kamar haka ba. Zain ɗin shi that has always been a rowdy boy, mara murmushi da dariya, yana abu kamar yaro, but yanzu Zain ɗin shi is more sensible, responsible and happy, kamar ma ba yaro ɗan 20 shekara 26 ba. Sai da ma suka shiga gidan sannan suka yi parking suka fito. A gaban Dad ɗin ya ƙara tsayawa da sauri yana tattaɓa jikin shi ya ce, "Dad, am I still looking okay?" Gyaɗa mai kai Dad ɗin yayi yana murmushi. Da sauri ya matso gaban mahaifin nashi kamar ma zai rungume shi ya ce, "Dad, ƙamshi fa, do I smell good? Kamar ma ina wari? Dad, dan Allah ka ɗan jimin da kyau ko?"
In har ina ɗan wari-wari, sai in je in sake wanka kafin nan mu shiga. Wannan karan dariya sosai Dad ɗin yayi, ya ce, "Wai anya ma ba kai ne amaryan ba, Zain?" Kamar ma zai yi kuka a shagwabe ce, "Dad, tell me please, ina wari ko?" Tsayar da dariyan mahaifin nashi yayi ya ce, "Zain, tun da na haife ka ban taɓa jin wari daga jikinka ba. You smell amazing, trust me, my son." Murmushi Zain ɗin yayi, ya buɗe bayan motan shi, ya ɗauko flowers da babban kwali da apple gadget ɗin nan ke ciki. Da aka yi wrapping, Dad ya ɗauki ledan kaji suka yi ciki. Gidan wani kalan lafiyayyen ƙamshi ne ke tashi wanda ba za mu iya fasalta shi ba. Zama Dad ɗin ya yi akan kujera, sannan ya kalli Zain ya ce, "Je ka ɗauko Farra ku zo." Murmushi ya yi, ijiye kwalin, ya tafi sama riƙe da flowers, don ma da sauri Dad ɗin ya bi shi da kallo yana kaɗa kai, inda Zain ɗin is happy. Inda har Zain ɗin is happy, to shi ma he is happy. A hankali Zain ya saka hannuwa ya buɗe ƙofar bedroom nashi, har wani ƙosawa yake ya so ya sa Farra a idanuwan shi. Tana zaune kan gado, tana sanye da wani red lafaya da ke gold duwatsu da ke wani kalan ƙyalli, fuskanta a lulluɓe, wani kalan cool and calm ƙamshi na fitowa daga ɗakin. Wani kalan ijiyan zuciya ya sauke mai ƙara mai ƙara. Bai ga fuskanta ba, but this her view kaɗai da yake gani is the most beautiful viewer he has ever seen in his life. A hankali ya ɗaga kafan shi ya shiga cikin ɗakin, a hankali yana kallon ta, sai da ma ya kai har gaban gadon, sannan ya zauna a hankali kamar ma baya so ya zauna, ya zauna akan katifar. A hankali ya ije fulawa ɗin akan gado, sannan gently ya kai hannayen shi guda biyu ya ɗaga labulen gyalen nata. Ya ɗaga labulen lullubin gyalen dai kawai zan ce, ba labule ba, tun domin dai lulluɓi ne. Lullubin gyalen nata ya komar da shi gefe, bayan sannan ya bayyanar da fuskan shi. Tun daga kan kitson da aka mata ya fara bi da kallo, wasu kalan 'yan mitsi-mitsi da suka yi mahaukacin kyau. Ga uban gashin da suke nan kwance a kan goshin kanta, zuwa kan giranta da ya cika da wani gashi baƙi ƙirin a kwance, zuwa wani dogon eyeliner da ke saman idanuwanta da lips ɗinta da aka shafa wani spicy red sexy lipstick. Hannun shi har rawa suke ya kai kan haɓanta. Gently ya ɗago da fuskanta, hakan ya sa ta sauƙe manyan oily lulu eyes nata. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya halicci Farra sannan ya bani ita a matsayin matata. Zain yi magana a hankali yana kallon ƙwayan idanuwanta, don yau ne rana na farko da ya fara ganin Farra da kwalli akan fuskanta har da majan baki. She looks damn hot. Murya can ƙasa ya ce, "You look astonishing." Ɗan lumshe idanuwa yana kallon ta kamar ma yadda take kallon shi, hankali ya ce, "I love you, Farra. Muhammad Ganuwa, I love you, I love you." Wani kalan lumshe idanuwa ta ɗanyi, don kalaman suna ratsa ɓargon jikinta. Gently ta buɗe idanuwanta ta sake ɗaura su akan fuskan shi, yadda yake kallon ta haka take kallon shi. Ta ma kasa cewa komai, she can't believe she is married to his handsome guy. Classic, gashi ɗan gayu. Murya can ƙasan makoshi ta ce, "Zain." Da wani sauri har matsowa ya kusa da ita kamar ma zai shige jikinta ya ce, "Yes, wife." Dan murmushi ta a yadda ya yi, ta san he wants her to say something to him. Murya can ciki ciki tana kallon ƙwayar idanuwan shi ta ce, "You are the most handsome man on this earth. I love you. I love you smell. Ƙamshinka give me peace of mind. Idanuwanka give me heart comfort. Murmushinka warms my entire body up and your love give me strength. Please keep loving me 'cause I wanna live my entire life with so much strength. Ina tsananin matuƙar zazzafan son ka, Zain. I love you, Zain Ganuwa. I love you." Kawai dai faɗawa ya jikinta, ya wani kalar rungumo ta tsamtsam yana murmushi. Ganin flowers nata a gefe yasa a hankali ta ce, "Are those flow?" Kafin ma ta ƙarasa magana da sauri ya sake ta, ya ɗauko flowers ɗin yana murmushi. Sauka daga kan gado ya yi kneeling a ƙasa tare da miƙa mata flowers ɗin ya ce, "For my lady." Kallon shi ta yi, Zain is so romantic, yana mata abubuwa kamar a American movie. He is super romantic. Flower zai bata. Sai da ya tsuguna kamar ma wani American royal family. "My niece a hatching baby." Da sauri ta saka hannuwa ta amsa tare da murmushi, ta kai roses ɗin nan hancinta yana ta ƙamshi.
Juyowa ta ta kalle ta ce, "Thank you, Hoops." Zai yi magana wayan shi da ke aljihu ya hau vibrating. Da sauri ya zaro idanuwa ya ce, "Oh my dad, na manta da dad." Ya tashi tsaye da sauri tare da miƙa mata hannuwa ya ce, "Let's go, dad na falo." A hankali ta kai hannuwan da ta saka akan nashi, ya bi lallenta da kallo da aka yi mata. Red ne da farare, hannu ɗin ya yi kyau ba a magana. Dan dai baki ma ba zai taɓa zana yadda lallen nata ya kyau ba. Hannayen shi ya kama nata da su, ya ɗaga hannayen nata ya kai bakin shi ya musu kiss, sannan ya ce, "Let's go and see mahaifinmu kafin nan mu dawo ciki ko?" Wani kalan kunya ta ji jikinta har na mata wani yar. Da sauri ta ɗauke kai, ta gefen idanuwa yake kallonta, yadda ta ji kunyan maganan da ya gaya mata yanzu yanzun nan na cewa su tafi su je su ga mahaifinsu. Tunda suke saukowa da ke kallon su yana murmushi, a happy and contented ya haɗa aurensu. Ko yau ya mutu burin shi ya riga ya cika, dan ya san they will always support each other. Faɗa da wa'azi dad ya musu mai ratsa jiki sosai, tamkar ma ba shine mai san ɗan nan nashi ba. Sannan ya mahawafar da wani kyauta na mota special designing for her, wani matte Mercedes Benz fari da aka kawo gidan. Sai godiya suke, sannan dad ɗin ya musallama ya tafi. Wannan motar ma shi karan kansa Zain ɗin bai san da lokacin da aka shigo da motar ba. To mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatan dai ba za ku yi fushi wurin jirana ba. Wai ba wai ina nufin ku ci gaba da jirana ba fa. Ku kashe, ku kashe kai, ba fa ku kashe ni ba fa. Ku kashe magana ta a nan sai ku ƙara kunna magana ta a gaba ko?